Kamar yadda masu kallon za su iya gani a dai wani lokaci a cikin wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci, muna tare da wani matashi wanda aka fi sani da suna Abdul Bayis, wanda shugaba ne na ƙungiyar Yazid, wata ƙungiya da ya ƙirƙira ta Yazid, domin Yazid Shehu Dan Fulani, domin taimakawa al'umma. Ga dai shi a cikin shirin namu, za ku je da wannan tattaunawa tamu da shi za ta kasance, masu kallon mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa muke tare da shi a daidai wannan lokaci?
Kuna tare da Comrade Abdul Lawal Bayes Gusau.
Comrade Abdul Lawal Bayes, me ke tafi da kai cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci na tashar Ɗan Kullum TV?
To, abin da ke taye da ni abubuwa ne da dama, amma dai za mu ɗan tsakaci wasu daga ciki waɗanda za mu gai. Abin da ke taye da ni irin tafiya ta siyasa wadda ake yi tsakanin masu gida da yaransu da al'umma, da irin taimakawa da irin kuma gudunmuwa tsakanin yau a ce ni ina da yaro ƙasa garan na taimake shi, ko ni ina neman takarar kaza, ko ina riƙe da muƙami kaza, na ina kaza na taimakon al'umma, ga ci gaban da ni kawo ma al'umma, ga irin abubuwa dai daban-daban waɗanda ya zanto ana samun ci gaba da su cikin tahiyar siyasa.
To, a matsayinka na yanzu wanda kake tahiya a cikin wannan, wanda kake jagoranci a cikin wannan tahiya ta Yazid Shehu Dan Fulani, wani irin shirarruwa gare ka domin taimaka ma al'umma?
To, alhamdulillahi, a taƙaice dai ni na fara tahiyar Yazid Dan Fulani ba tun yanzu ba. Kusan shekaru da dama da sun ka wuce mun yi tahiya da dama, mun yi program da dama daban-daban. Tun ina individual na ɗauko Yazid ina yin shi, kuma Yazid ya bani ƙwarin gwiwa, ya bani kulawa da taimako daban-daban ga wannan tahiya tashi da na ɗauko. Kuma daga ƙarshe sai na ga ai akwai matasa waɗanda ka sha'awar su yi tahiyar Yazid a kan irin abun alkhairin da yake yi.
Kamar waɗanda abubuwa?
Masha Allah. Abubuwa da yake kamar matasa na kallo Yazid na ɗaukat mutane waɗanda suka kasa karatu, waɗanda ka so suna da interest na yau su je su yi karatu amma babu halin. Yazid na haɗa irin waɗannan matasan ya tura su makaranta, kuma ya zama su fanso nasu har ya ga cewa cikin iyawa Allah an kammala. Sannan akwai taimako da abun hawa da yaka bayarwa, akwai gine-gine, akwai wata tsohuwa wadda ba zan mance ba, wadda Yazid ya gyara ma gida komi da yanti da komi akan murna tsohuwan na wallahi washewa da kuka ta yi. Shi kan shi shugaba Yazid abun sai da ya sa shi ya yi hawaye.
Amma a kwanakin baya ana ganin cewa kamar ka bar tahiyar Yazid, sai kuma yanzu da aka ga cewa wasu za su iya zargin cewa an ga kar a yana raba wasu abubuwa ne sai ka dawo. Ya gaskiyar lamarin yake?
To, mutane da dama na samu wanga kalubalen cewa ai na daina tahiyar Yazid, na bar yaɗa Yazid, na bar. To, abun nan ba haka ba ne. Ina tare da Yazid tun lokacin da ni ɗauko Yazid ni ware yin shayi yanzu. Ka san an ce zo mu zauna zo mu saɓa. Gaskiya ni dai a taƙaice ban taɓa sanin wani saɓani da mun ka samu da Yazid ba. In ni ɗauki waya na kira Yazid, zai ɗauki wayata, zai saurare ni, ko bai ɗauka ba wannan lokacin zai baya zai kira ni. Abun da ya sa ga cewa kamar na rage tahiyar Yazid, muna mu'amala ni da Yazid can private. Abun da ya sa su ga na daina ɗauko hoton Yazid wai ina posting ko wani abu kamar yadda nika can baya, akwai wasu abubuwa ne da mun ka tsaya muna shiri. Dama shugaba Yazid bai hidda fati ba. A taƙaice ni dan fatin jam'iyyar PDP ne. Ina tare da mai girma gwamna His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ina yin shi sannan ina yin Yazid. Shi kuma Yazid bai yadda fati ba. To, lokacin da mun kawara ta ɗauko mu aza gwamna mu aza Yazid, sai mun kawara samun ƙalubale. Ai Yazid APC zaya, ko wasu ce bai da fati, ko su ce APC zaya. To, ni kuma na gamsu cewa ina son gwamna kuma ina son Yazid, kuma ni babu wani abu da zai shiga na siyasa wanda zai sa in bar Yazid. In mun ka samu matsalar Party da shi, ni ina PDP yanzu misali, shi kuma ya ƙi zuwa PDP ya je APC. Zan ci gaba da mu'amala da Yazid a matsayin shi na mai gidana kuma da kulawar da ya bani, amma ina nan tare da mai girma gwamna. To sai an kai sa'a inda nike nan shugaba na ya zo, wato shugaba na Yazid Shehu Dan Fulani, inda nike sha'awa tare da mai His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle, shi ma sai mai gidana Yazid Dan Fulani ya yi tunani kuma ya ga ci gaban da a cikin wannan tahiyar, kuma ya ga shi ma akwai rawar da zai taka, sai ya biyo mu cikin wannan tahiyar ta mai girma gwamna. Shi yasa ni kuma sai an ka ƙara min wani ƙaimi, na ji cewa to ai na ƙara ƙarfi. Dama an ce siyasa ubangida ta kaso, kowa ya ubangidan ƙwarai ya huta. To na san ni Yazid ya ishe ni, Yazid ya ishe ni ta yata yana zuwa ni ji daɗi har da sadaka ni saboda jin daɗin zuwan shugaba Yazid PDP.
Cikin tahiyar ka ta Yazid Alkhairi ne Fund, akwai wata ƙungiya da daga ka kirkiro ta Yazid Alkhairi Fund. Shi wannan ƙungiya me aiki, me ayyukanta da kai a taƙaice?
To gaskiya a taƙaice ƙungiyar bata jima da yi ba. Yanzu ni ga cewa akwai matasa bayana waɗanda ka so in jagorance su zuwa ga Yazid, suna son su Yazid. Da na tsaya sai na yi tunani, to me zai hana in zama jagora ga wannan tayyar, in ƙirƙiri foundation ina, tun da ina yi individual kuma Yazid ya sani ya ga mu'amala kowace iri in zai ganni Abdul ya ji daɗi da sauransu ya sani. Sai ni ga cewa to ai tun da muna da masoya kuma suna ganin ni ne ƙawarsu da zan iya kai su can, to me zai hana in ƙirƙiri ƙungiyata wadda zan iya jagoranta da goyon bayan su, ni ma in ƙara samun support zuwa ga Yazid. To na ƙirƙiri ƙungiyar kuma ta wara. Yanzu tunanina na farko, ina so in amfanar da sama da yaro 100 da abun karatu, kamar yanzu yadda ka gani ga shi yadda mun ka to da shi, ga mai girma gwamna nan, ga Yazid, ga ni kuma sarkin yaƙi na Yazid. Ga abun da muka shirye-shiryen bayarwa na abun karatu bisa ga ƙasa da yaro 100 wanda za su amfana da abun karatu daga makarantar firamare. Sannan akwai yunifom da muke ƙoƙarin yi ga yara irin marayu haka waɗanda ba su da ƙarhin da za su sabunta yunifom. Shi yasa ni shirya wannan abun ƙarƙashin foundation ina, in ga na tallafe yaran nan bisa kulawan mai gidana Yazid Shehu Dan Fulani, sun amfana da abun karatu da sabon yunifom na zuwa makaranta da izinin
Abdul Bayis, daga ƙarshe a menene gurinka?
To guri na suna da yawa, amma dai yanzu abun da zan ce guri na, in ga yadda mai gida na shigo cikin wagga tafiya ta gwamna, in ga ya zama wani abu yadda yake amfanar da al'umma ya ƙaru. Yau idan an ka ce Yazid, za a ce Allah shi ya albarka. Idan an ka ce Yazid, za a ce shi in nan dai ko gobe shi muka ya ci gaba da yi. Ni yanzu kawai shi ya ambition ina, in ga mai gidana ya ƙara samun ɗaukaka, yana da ita dan ya darja wasu masu mukaman iko waɗanda suna riƙe da kujeru da madawan iko, amma sun kasa ya ira abun da jigo na yi, saboda ko kansila bai da riƙe da shi. Livestock ya yi program ya kai na miliyan 15 ga matasa kawai, wasu ma bai san su ba by face, amma kawai saboda abun ana yi da Allah. Akwai wani take da ni je yara na mai yara da kabina ba da na aza hoto ne sai ka ce kaga masu yi don Allah. To ni na tabbata shi in suna yin da Allah, masu yin ne da Allah.
To da ƙarshe sai mu ce Abdul Bayis, mun gode ƙwarai. Da fatar wani lokaci za mu ji ina an ka tsaya.
Masha Allah.
Sai mu ce to mun gode. To wani irin kira za ka da mutane game da Ɗan Kullum TV?
To kirana ga jama'a game da Ɗan Kullum TV online, ya dace mu mai da hankali domin amfani da Ɗan Kullum TV domin yaɗa manufofinmu da abubuwa, saboda yanzu in ka yi rubutu ma wani zai ce ƙarya haka. To amma irin in kana irin Ɗan Kullum TV yanzu da an ka samu online TV don ci gaban mutane da isar da saƙo cikin sauƙi, a ganka kai ne ga ka ga huskarka kuma kai ka magana ga saƙonka ya isa inda aka so ya isa. Muna kira da mutane domin isar da saƙo mai amfani a nemi irin su Ɗan Kullum TV da sauransu da ya ga sunan. Musamman ni dai yanzu gaskiya na gamsu da mu'amala da Ɗan Kullum TV, saboda mutane suna yi mutum muna gani mu yi sharing.
Mu yi liking, mu yi subs. Sai ni ga abun ma ya burge ni, ya dace a ce ni ma in shiga cikin wannan ta yadda akwai saƙon da nika so ya isar. Kuma ina kira da matasa ire-ire na masu magana a ciki, dan na san akwai ta. A yi to ga Ɗan Kullum TV nan, saƙo zai isa cikin sauƙi. Shine kira na ga al'umma.
To Bayis, mun gode ƙwarai. Sai anjima.
Na gode sosai, sai an jima.